Ki haƙuri mana. Ya kamata a ce kin fara koyar juriya da haƙuri a cikin soyayya. Ni na san har yanzu Ahmad yana son ki. Kawai dai abu ɗaya da na sani shine kawai halinki ne baya so. Amma kar ki damu, in dai akan wannan yarinyar ne, mu muna bayan ki 100%. Kuma komai zai zo zai wuce saboda mun san abin da za mu yi akai, muna tare da ki. Ki haƙuri, kin ji?
Ki haƙuri, ki sanar da shi abin da yake ji a cikin ranki.
Yanzu kamar ya dace a ce Ahmad yana min haka kawai saboda wannan yarinya. Ka tuna fa, saboda shi na zo makarantar nan nake karatu. Amma ka san in ba da haka ba da tuni ina Turai.
Ki haƙuri kawai. Kar ki damu. Mun san abin da za mu yi.
Gaskiya Ahmad abin da yake baya kyauta wallahi.
Ki haƙuri.
Ah.
Ahmad.
Ahmadullahi.
Ya aka ka san gidanmu?
To, kin san an ce matambayi ai baya bata ko?
Ina fata dai lafiya.
Lafiya sosai. Lafiyar ce ma ta kawo hakan. Kawai zuwa ne na ganki.
To, sai dai kuma ka zo a lokacin da bai dace ba.
Ban gane ba. Me kike nufi da hakan?
Eh, saboda zan taya mama na girki da kuma sauran aikace-aikacen gida. Sai dai ka yi haƙuri ma haɗu a makaranta.
To, kawai dai ki ce min in je in dawo bayan sallar Maghrib. Ai yayi ko?
Wuuu, rufa min asiri. Ma dai haɗu a makaranta.
To shikenan. Ba matsala, sai mun haɗu.
Alaikum salam. Sannu Ahmadu, kin dawo? Sannun ki.
Kin ga wanda yake jiran ki a bakin ƙofa?
Eh, na gan shi, ɗan ajinmu ne.
Shi ma haka ya ce mana. Kin ga, ki je bakin ɗaki. Akwai wasu ledodi guda biyu ya kawo ya ce a baki su.
To ɗauko kayan. Amatullahi, wane ne wannan kuma shi? Kuma menene alaƙar ku da shi? Kin san na faɗa miki mu'amala da yaran nan 'ya'yan masu hali. Ni fa ba son sa nake ba. Kuma alƙawarin nan kin riga kin ɗauka mana alƙawari.
Ka fi kowa sanin halina, baba. Wallahi ba ni na gayyace shi ba. Kuma kwata-kwata ba ni da masaniya akan wannan zuwan da ya yi.
To abin da nake so a kiyaye, Amatullahi. Allah ya muku albarka.
Amin.
An yi markaɗen ko?
Na kawo.
To ki ajiye a ƙofar ɗaki, an jima zan tace.
Salamu alaikum. Me yasa ki kuka? Na san dai soyayya ce ko?
Yaya aka kika gane haka?
Soyayya ce kaɗai za ta sa kike kukan da za ki zubar da hawayenki. Husna kenan. Bismillah. Lokacin da nake da ƙuruciya kamar naki, ni ma na shiga wannan matsalar. Na yi kuka kamar zan mutu. Amma bisa shawarar wata ƙawata da ta bani, na ji daɗin wannan soyayyar.
Wata irin shawara ce?
Kina son jin ta? To share hawayenki. Kin mun alƙawari za ki bi shawarar da zan baki?
Ita soyayya nau'i uku ce. Akwai wadda kana so ana son ka, akwai wadda kake so ba a son ka, akwai wanda ke kike so shi kuma baya so. Duk yadda kika samu kanki a ciki, haƙuri za ki yi, daga ƙarshe sai ki ga kin samu riba.
Ni ina so yana so na, amma daga baya sai na ga kamar ya juya min baya, ya daina so na.
In kika ga haka, tabbas akwai abin da ya ɗauke wa masoyin naki hankali, wanda kuma ke kika ba shi damar yin haka. Inda za a ce za ki gyara, da komai ya zo daidai.
Ban ce ina buƙatar taimakon wani abu daga gare ka ba, kuma ba na buƙatar komai a gurinka, sannan kuma ban raina arzikin iyayena ba. Don haka kada ka ƙara ɗaukar wani abu ka kai shi gidanmu. Ahmad, ka fita daga harkata, ka ƙyale ni in yi karatuna wanda shine jigon rayuwata. Ahmad, don Allah don Annabi ka fita daga rayuwata saboda kai ba sa'ar rayuwata ba ne.
Amatullahi, ban kusance ki da niyyar cutarwa ba. Na yi hakan ne saboda ganin yadda Husna ta takura miki a makarantar nan, shi ya sa, saboda tausaya miki da nake yi. Amma ba da wata manufa nake taimaka miki ba, kawai tausaya miki da nake yi. Amma ki haƙuri in ganin hakan da kike yi kamar takura ne.
Ahmad, ba wai ka takura mini ba ne, kawai ba na so na zo na shaƙu da wani abu ne ta hanyar da zai hana ni karatuna. Don haka na ga gwara in haƙura da komai na fuskanci fico ɗina.
Amatullah, ni ma baran so na hana ki karatu ba. Saboda na fuskanci matsayin da kike da shi a wajena shine nake da shi a wajenki, kuma ina son mu riƙe juna a haka. Amma ba daidai ba ne Amatullah ki ce in ja baya daga gare ki, alhalin na same ki a lokacin da ya dace. Amma tun da kika ce haka Amatullah, na yi alƙawari zan yi nesa da ke. Amma ki min alfarma guda ɗaya Amatullah, kada ki nisanta kanki daga gare ni, saboda ƙaruwar da nake da ke Amatullahi, ko a cikin aji bana ƙaruwa a haka.
Wallahi na gaji. Ya kamata ka ɗauki mataki akan wannan abu. Idan kuma ba za ka iya ɗaukan mataki ba, a shirye nake na ɗauki mataki akan rayuwar 'yata.
Ki kwantar da hankalinki, doctor.
Kwantar da hankalina? Injiniya, an kwantar da hankalina fa kake faɗa. 'Yata guda ɗaya, ita kaɗai na mallaka, ake nema a salwantar min da rayuwarta. Ba zan iya ba, injiniya. What are you waiting for? Ya kamata a ce ka ɗauki mataki akan yarinyar nan, don Allah.
Momi, wai daga sai CGP ɗin Amatullah ya fi nawa.
Wasa suke yi mamana. Wasa suke yi. So kawai suke su tayar min da hankalina. Ba gaskiya ba ne.